Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi, 9 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana nan dai ana ci gaba da kasuwa duk da an zo ƙarshen mako. Ka sani tabbas wani lokaci bayanan bushewa suke idan manema labarai duk sun tafi hutu, ana ɗan shaƙata kafin a washe ƙafa kuma sabon mako zo a ci gaba daga inda aka tsaya. Kuma mu san menene hutu ba ma. Hutu ma in ka tambaye ni sai in gagara fassara maka shi, saboda an dukufa ka'in da na'in, ba maganar ɗan ƙafa ko na minti guda, ba maganar taka birki ko na minti guda, wuta kawai za a ci gaba da bayarwa. Akwai bayanai da muke ɗauke da su don ka san akwai jerin ƙungiyoyi da suka taka wasanni a ranar Asabar da ta gabata. Barcelona ta murza wasanni guda biyu, karawa da Udinese da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Nottingham Forest, kazalika Real Madrid ta murza leda da Ferencvaros, yayin da Manchester United ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Duk wasanni ne da aka taka su ƙwarai da gaske a daidai lokacin da jerin ƙungiyoyin nan suke ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa, tunda ka sani yanzu muna ƙasa da mako 2 ne kafin a fara sabuwar kakan wasa, musamman a manya-manyan gasanni, gasar ajin Premier, gasar La Liga, gasar cin kofin Bundesliga ta ƙasar Jamus, Serie A ta ƙasar Italiya. Duk nan ba da jima ba za a fara taka su ko shakka babu. Duk da haka akwai bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, tunda ka sani Arsenal ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Za ka ji bayani kan kalaman musamman shi ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu haka da ya kammala sauyi sheƙa zuwa ƙungiyar. Za mu shiga sassanin Chelsea. Za ka ji kalaman mai horaswa Xabi Alonso bayan karawansu da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan suka warware aiki wa AC Milan. Kazalika a sansanin Manchester United akwai kalaman mai horaswa Michael Carrick na ƙungiyar ta Manchester United bayan wasan su ya kammala 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a daidai lokacin da Mason Mount ya samu rauni. Kai, za mu dubi waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Kazalika akwai bayanai kan makomar ɗan wasa Ronald Araujo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona duka a lokaci guda, yayin da an samu ƙarin tabbaci kan makomarwa ɗan wasa Ferran Torres na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk zaka ji waɗannan bayanan yayin da za mu shiga sansanin Real Madrid. Akwai kalaman Boka Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar da kuma bayanai kan 'yan wasansa da yake dako a musamman mako mai zuwa domin tunkarar sabuwar kakan wasa a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ko shakka babu, tunda a nan ne hankalin kowa yake, musamman idan kakan wasa ta kama kowa zai dakon jadawalin wasanni a gasar cin kofin zakaru, saboda tabbas musamman ma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta kwana biyu bata lashe wannan kofi ba ko shakka babu, don haka hankalin ta yana wannan wurin. Duk za mu dubi waɗannan bayanan ƙwarai da gaske, duk za mu dubi waɗannan bayanan. Amma a daidai wannan lokaci faifan bidiyon zai fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda suka tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Sun cefano kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle a daidai wannan lokaci, wanda tabbas ya ɗaga riga mai lamba 39 kamar yadda na gaya maka a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Ka san a wannan karan ya yi bayani dalilin da yasa kullum yake son saka riga mai lamba 39 a ƙungiyar da ya dangana. Yace lokacin da yake ƙasar Brazil, mahaifinsa lokacin lambar motar da yake ja irin bas bas ɗin nan ne, taxi, kamar yadda ake gaya musu, irin motar da yake ja kenan domin ya yi ƙoƙarin nema musu na abinci na kashewa da duk wasu ababe da suka shafi kula da rayuwar yaransa. A wannan lokacin wannan motar yake ja. To lambar motar shine lamba na 39. Shi yasa Guimaraes in ya ce wannan motar ta kare abubuwa da yawa, ta tara ruwa da yawa, ta taimaki rayuwarsa 100%, shi yasa ba zai iya manta da wannan lamba 39 ba kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Yace to shi yasa kullum yake son wannan rigar. Nace yana da gaskiya ƙwarai ku da gaske. Yace tabbas yana da gaskiya. Yanzu kaga babansa dai ko me za a yi dai ba abin da zai sa shi ya ja wata taxi wallahi. Duk rikicin duniya ba abin da zai sa babansa ya ja taxi. Ko kama shi aka yi ba zai ja taxi ba, saboda Guimaraes ya fi ƙarfin taxi yanzu. Ba ma shi kaɗai ba, har da ƴan uwansa gaba ɗaya sun fi ƙarfin ta. A balle yanzu dai dangana Arsenal.
Ka san wani irin kaya zai samu ne in dai ya saye ka miliyan 75 zuwa 80 kan kai ma ka san billahi lazi zai samu kuɗi aƙalla fan 200,000 duk mako. Amma Arsenal suna da capacity yanzu, za su iya. A Arsenal akwai capacity, wallahi za su iya. Duk wannan ƙaramin aikin su ne. Bruno Guimaraes, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ya bayyana cewa shi a shirye yake ya buga duk wani gurbi da aka sanya shi a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ko da ko mai tsaron raga aka saka shi. Ya bayyana cewar dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu Arsenal babban dama ce a gare shi na ganin ya dangana zakaru, wato ƙungiyar ita ce zakaran gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Na ce gaskiya ne, gaskiya ne, kana da gaskiya Bruno, kana da gaskiya Bruno. Bruno Guimaraes ya bayyana cewar tabbas yana son lashe kofuna a ɗan takaitaccen tarihinsa da ya rage na murza wasanni, kuma ya bayyana cewar inda ya zo a halin yanzu shine daidai inda ya dace da shi a ƙoƙarinsa na ganin ya lashe kofuna a tarihinsa na taka wasanni. Yake kuma fa kusan haka ne gaskiya. Dan idan kai la'akari da cewar gasar ajin Premier da Arsenal suka lashe, in ka ce mata ƙofa suka buɗe wa kansu baka yi kuskure ba. Me yasa nace maka? Saboda yawanci dama haka ne. Za a ɗauki lokaci ana ta gwagwarmaya, ana ta tashe faɗi, ana ta tsalle-tsalle, amma daga zarar an samu nasarar lashe na farko, to ka sa a ranka an yi mai wuyan. Ƙwarai kuwa, ka sa a ranka an yi mai wuyan kawai. Dama yawanci haka ne gaskiya. Yawanci haka ne. Kuma ka ga yanzu Arsenal ba za ta shiga kaka mai zuwa da matsin lambar cewa ana tsammanin su ne za su lashe gasar ajin Premier. A sun ƙare na biyu sau uku, sun ƙare a na biyu sau huɗu. Kowa yana tsammanin cewa za su ƙara yin haka. Ta ina za su kawo ƙarshen wannan matsin lamba da gwagwarmaya da ake ta bayani akai na sun gagara lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Yanzu wannan an wuce shi. A natse, hankalinsa a kwance za su shiga sabuwar kakan wasa. Ƙwarai ku da gaske, ba wannan matsin lambar ko na minti guda. To kaka mai zuwa Arsenal za ta yi harin abin da ba ta da shi ne. Abin da tabbas ba ta taɓa kaiwa ga wannan matakin ba shine gasar cin kofin zakaru. To sai kana da fitattun 'yan ƙwallo za ka lashe gasar cin kofin zakaru. Yanzu Arsenal ta shiga matakin da fitattun 'yan wasa take buƙata, ba wai 'yan ƙwallon da za a jira sai sun gina kansu kafin su zo su taka rawa kuma su kai ƙungiyar ga wani mataki ba. Ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya tabbatar da cewar ɗan wasansa ɗan asalin ƙasar Brazil wanda suke taka wasa tare. Ya bayyana cewar Gabriel ya yi ta masa magana a waya, na gaya masa yaushe zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, suna jiran sa ya dangana ƙungiyar kawai ya zo, ya zo maza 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 maza. Ya ce to yanzu kan magana ya riga da ya ƙare, ya riga iso. Bruno ya tabbatar da cewa Declan Rice, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, shi ma ya tura masa saƙo a wayarsa ta hannu inda ya bayyana masa cewa ya dangana Arsenal, su daina yaƙe-yaƙen da suke a filin wasa, su zama abokai kawai. Yace to yanzu sun zama wannan abokan ƙwarai da gaske, tun daga shi riƙe da rigar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya rantaba ni kuma akan kwantiraginsa ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Bruno ya bayyana cewa in ka kalli tawagar 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, za ka ga cewar yana ɗaya daga cikin wato tawaga fitacciya mai 'yan ƙwallo masu nagarta wanda za su taka rawa a matakin da duk ake tsammani. Ce to in haka ne Bruno, waɗannan kalaman naka mu dube su mana dalla-dalla, ai maganin gaskiya ko ba haka ba. Mu ɗauki jadawali na tawagar 'yan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ka duba za ka ga suna da 'yan wasa mutum takwas yanzu haka wanda duka suna iya buga ko ina ne a tsakiyar fili. Akwai Myles Lewis-Skelly, akwai Declan Rice, akwai ɗan wasa Martin Zubimendi, ga shi karan kansa Bruno Guimaraes, Mikel Merino, Martin Odegaard, Eberechi Eze da kuma Ethan Nwaneri. Na ce a'a, wannan yana da gaskiya. A'a, wannan yana da gaskiya. Ƙwarai kuwa. Myles Lewis-Skelly ba kamar da rawan da ya taka ba ƙarshen kakan da ta gabata yi. Shi yasa manyan yanzu suke cewa suna son sa. Declan Rice ko ka sani dama ƙwallo shi yanzu masu horaswa ma ba sanya za a su dinga hutar da shi ba a lokacin da ake taka wasanni. Martin Zubimendi kakan da ta gabata ya fara ƙwallo a matakin da ake ta bayanin cewar shine ɗan wasan da aka cefane mai nagarta da aka yi a kasuwan da ta gabata. Da ya zo ya gaji ɗan banza sai ba da wuri, ya buga kusan mintuna 5,000 kan ai dole ya gaji. Ato, Mikel Merino ka sani ko a gasar cin kofin duniya irin rawar da ya taka a ƙasar Sifaniya, ga Martin Odegaard jagora kuma kaftin ɗin ƙungiyar, ga Eberechi Eze shi ma ɗan wasa ne da suka cefano kakan da ta gabata kuma suka lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ethan Nwaneri ne kawai matashin yaro a cikin waɗannan jerin 'yan wasan ko shakka babu, amma wannan tawagan na tsakiyar fili tabbas kana da duk kayan aikin da kake buƙata da duk haɗakan da kake so. Kuma lissafin shi ne ko kaga yawan mintuna da su Martin Zubimendi suka buga kakan da ta gabata, Declan Rice shi ma ya buga kakan da ta gabata, duk wannan cefanen da ake ta yi da waɗannan tarin 'yan ƙwallon da ake tara duk dan a rage wannan abin ne. Ya zama na cewar akwai lokacin da ka sani zaka huta.
Akwai lokacin da ka sani zaka buga wasa a lissafe take, saboda wasannin da mugun yawa. Idan aka tafiyar da wasannin a matakin da ya dace, ana iya zuwa ƙarshen kakan wasa kaga kowa ya buga wasa 40 a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal, kuma ya fara 20 daga cikin 40 ɗin. A to kaga wannan ai ba bai ɓaci ba, bai ɓaci ba, an kalle ka sosai. Ƙwarai kuwa an kalle ka sosai kuma an ga irin rawar da zaka iya takawa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, tun da ni da kai duk mun sani cefanen Arsenal bai ƙare ba a wannan kasuwar ko na minti guda. Amma yanzu bara mu shiga sansanin Chelsea mu ji inda mai horaswa Xabi Alonso zance kwana masa bayan sun murza leda da AC Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan karan ta nika AC Milan ne. Ruben Amorim ya sha wuya gaskiya da shi da AC Milan ɗinsa a wannan wasan, musamman bayan hutun rabin lokacin mintuna 45 na biyu a wannan wasan. Na ga maka surfa shi suka yi, wala kuma ya surfi yadda ka san masara haka suka surfa shi, billahi lazi suka wake ɗan wuri shi suka yi masa. Da shi da AC Milan ɗin nasa gaba ɗaya na gama ba kanta ba abin da suka gane a wannan kara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta yi nasara da ci 3-0 ga ɗan wasanta irin su Marco Palestra. A yaron nan shege ne fa Marco Palestra nan, wallahi ba ƙaramin shegen yaro ba ne. Kaga wannan karan lamba 3 ma ya buga, amma kaga irin bala'in da yi. Ka san an sauya salo ne a wannan wasan, an kuma buga 'yan wasa uku a baya, wanda tabbas mun gani mai horaswa Xabi Alonso ya yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, ya ɗan taɓa kaɗan a cikin sansanin Real Madrid ma kafin a sallame shi. Yasa da aka tashi a wasan an tambaye shi dangane da shin ya aka yi aka samu sauyi a wannan karan na koma ɓangaren 'yan wasa uku a baya a cikin wannan kara. Mai horaswan ya bayyana cewar salon da yake buga a wasanni wannan duk ba matsala ba ne, ya ce wannan duk ba damuwa ba ne ko na minti guda. Yace abu mafi muhimmanci shine tawagarsa ta samu haɗakar da ake buƙata, ta samu irin lissafin da ake buƙata a lokacin da suke buga wasa, shine abu mafi muhimmanci a gare shi. Yace tabbas a kodayaushe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙarƙashin jagorancinsa yana so ta kasance ƙungiya ne da ke sauya abubuwa a kodayaushe. Ka gane ba wai ya zamana cewa kowa ya san abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta yi ba, kowa ya san yadda za su buga wasa ba, kowa ya san irin lissafin da za su tunkari wasa da shi, salon wasan su, dabaran wasan su, bai ci a'a. Shi ba abin da yake so ba kenan. Komai nasa a lissafe yake so, yake dinga ruɗe mutane har ya zamana cewar tawagar 'yan wasansa sun fahimci abin da yake son yi kamar yadda ake yi a fim. Ka gane ai, kamar yadda ake a irin wasannin da ake fafatawa a talabijin, a fina-finan da ake yi da kake kallo na 'yan ƙasar Amurka, 'yan ƙasar Koriya da wato fina-finan Hausa. Irin abin da yake so kenan, ya ce so yake zamana cewa 'yan ƙwallon sun fahimci abin sosai, wanda abin ya kai ga wannan mataki. Saboda salon wasan gaba ɗaya ma a mintin farko hoto ne dukansa, amma kuma ya kamata kowa ya fahimci inda zai shiga a lokacin da ƙwallo take tafiya, saboda ba za ku tsaya kan abin da mai horaswa nuna muku na waɗannan hotunan ba. Za ka yi gudu, za ka shiga wasu wurare, za ka fita daga wasu wurare. Ce to abin da yake so 'yan wasan su ƙara fahimta kenan. Kuma ka san dama amfanin wasannin share fagen kenan. Za ka samu damar da za ka san matsalolinka ne sosai, ga ta ina suke, gane inda za ka bi domin ganin cewar ka gyara su. Idan kai duka waɗannan ababa kai ka gama gaba ɗaya, yawwa, to a nan ne karatu zai kankama. 'Yan ƙwallonka sun gane abin da kake so, kai ma ka gane abin da suka fi ƙwarewa a kai, to nan ne za ku yi aiki tare ko shakka babu. Duk da shi Xabi Alonso ma ba wani maganar hanzari gaskiya ko na minti guda, saboda yana da isasshen lokaci a cikin kakan wasan ma da ganin cewar 'yan wasansa sun yi aiki tare da shi sosai, sun kuma sa taka rawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kaga Moises Caicedo a wannan karan shi ma ya dawo ya zara ƙwallo mai kyau ƙwarai da gaske. Ƙwallon da ya ci ƙwallo ne mai kyau, an bugo ƙwallo gaban akwatin yari na 18. Na ji ma mai bayani kan wasan lokacin da ake buga wasan da yake na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne na bayanin wai kamar Paul Scholes. Yace gaskiya ne, gaskiya ka ci ƙwallo ne mai kyau shi yasa. Ƙwarai ko da gaske. Ga Nicolas Jackson shi ma a mintunan da ya buga tabbas ya taka rawa gamsasshiya ko shakka babu sosai. Ga Giovanni Kenda da suka cefano sabon matashin ɗan wasansu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Shi ma na gane ɗan ƙwallo ne, ya iya kiran wuta hagu da dama ɗan bala'i na. In ya ɗan fita da ƙwallon ya wani walanke ruwan sai ɗan yi wanke-wanke na gama kawai sai ne mai tsaron raga. Wallahi na ga maka ya iya ɗirkan ball shegen yaro. To bari dai mu jira mu gani, ba wai wasannin share fagen ba tukuna, ka gane rikicin shine a fara kakan wasa. Ga Romeo Lavia shi ma ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mai horaswa Xabi Alonso ya bayyana cewa da gangan ya bar shi ya buga mintuna 90 a wasan. Da gangan yake kuma da aka tashi ya gaji sosai. Nace gaskiya Alonso ka yi kasala. Ka bar Lavia ya buga mintuna 90 da gangan kuma a tashi yana ce maka ya gaji. Ai ka yi kasada, ka buga caca ne mai tsada ina gama mutum da.
Saboda lafiya yanzu zai iya kwanciya kuma a ce maka shikenan bayan wata 3. Wallahi saboda gajiyar nan ba zai iya kwanta sai a ce ai wani jijiya ta goce a wani wuri, ko kuma a ce wani ƙashi ya lanƙwashe sai ya miƙe tukuna, ko a ce ya lanƙwasa wata ƙafa a wani wurin ƙashin ya karye. Wallahi na haka lafiya yake, haka yake ba. Amma Alonso a nan wurin ya ce da gangan ya ce ci gaba da buga har sai da ya buga 90 ɗin, kuma an tashi ya gaji gaba ɗaya. Lafiya na da muhimmanci ga duk mai horaswa da ke zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, amma bai taɓa samun damar da ma zai taka rawa ba saboda kullum a kodayaushe yana ɗakin jinya. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Tunda muna ƙasar Ingila, mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kafin mu nausa ƙasar Spaniya mu ji bayani a sansanin Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da cewar mahaifin Lionel Messi ya tafi garin da ba a dawowa. Eh, ya kwanta, ko in ce ba zan ce ya kwanta hagu shi, in ji Isa Muhammad da ƙasar Senegal, ya ce bai kwanta dama ba ta Diogo Jota. To shi kan ya tafi ta inda ba zai taɓa dawowa ba ne kawai. Ya tafi da tafiyarsa gaba ɗaya. Ka san a kwanakin baya akwai bayanan da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyarsa ta wato ƙasar Argentina da Inter Miami gaba ɗaya da suke tabbatar da cewar mahaifin Lionel Messi ba shi da lafiya. Yanzu kan magana riga da ya ƙare gaba ɗaya, idan ya tafi ya yi tafiyar da ba a dawowa ƙwarai da gaske, ya mutu. Eh, ƙwarai ku da gaske ya riga ya tafi gaba ɗaya kamar yadda Barcelona ta tabbatar. Kuma na ga tabbas ana ta miƙa saƙon ta'aziyya wa Lionel Messi daga matakin ƙungiyoyi irin su Real Madrid, ƙungiyoyi irin su wato Barcelona karan kansu duka sun miƙa saƙon ta'aziyya wa ɗan wasa Lionel Messi bayan tabbas mahaifinsa ya riga mu tafiya ƙwarai da gaske garin da ba a dawowa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ana sa ran cewar ɗaya daga cikin kaftin kaftin ɗinta Ronald Araujo a wannan rana ta Lahadi zai dangana birnin Merseyside domin kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool idan ya yi gwaje-gwajen lafiyarsa gaba ɗaya. An sanya yarjejeniyar Euro miliyan 55 a cikin yarjejeniyar aro da Liverpool ɗin ta ƙulla tare da wato Barcelona kan maganar Araujo. Amma fa sai idan Liverpool tana so. Idan ba ta so babu dole. Dawowa zai yi Barcelona cikin kwanciyar hankali ya zo ya ci gaba da taka musu leda kawai. Su dai sun san yarjejeniyarsu tana nan a ƙasa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Sai a gani yaya ne abin ya kasance. Ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, lissafin da halin yanzu shine tana ganin sa a matsayin ɗan wasa ne guda ɗaya da zai iya buga mata gurabe biyu. Da zai iya bugawa a gurbin mai ɓangaren tsaron baya ta tsakiya, zai kuma iya buga ta a gurbin lamba biyu. Yasa yanzu suna ƙoƙarin sun jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya ƙwarai da gaske, tun da ka sani Jeremy Frimpong baka da tabbaci a kansa na cewa zai iya buga maka mintuna 50 ma a kakan wasa gaba ɗaya. Wallahi na ga maka baka da tabbas. To shi yasa suka yi wannan ƙoƙari na ganin sun yi wannan cefanen ko shakka babu. Ƙwarai ku da gaske tabbas an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ji daɗin wannan cefanen da ta yi, kuma tana ganin ɗan wasa Ronald Araujo ya samu ƙwarin gwiwa daga sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool dan ya bar ƙungiyar da ake ganin magoya bayan ta ba sa son sa ko na minti guda. Araujo an bayyana cewa a daidai wannan lokaci shine ma mutum na farko da ya tunkari Barcelona ya ce musu yana son tafiya saboda ya kwana biyu yana nazari akan maganan barin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ƙwarai ku da gaske yanzu ƙungiyar ta Barcelona an bayyana cewar ƙungiya ce wacce babu yadda ta iya, haka nan ta sahale masa. Babu yadda ta iya, haka nan ta sahale masa, saboda shi yana ganin cewa barin ƙungiyar ta Barcelona shine abin da ya dace musamman ga makomansa da kuma ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace ai ka sha wuya ne, ai ka sha wuya ne shi yasa. Ƙwarai ku da gaske ka san kuma bayanai suna ta ƙara jaddada cewar Flick yana son ajiye shi. Saboda me? Saboda rawar da ya taka a wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa da atisayen da suke ta yi gaba ɗaya idan ya gamsar da Flick gaskiya. Flick ya ji daɗin irin gudumawar da Araujo ya bayar 100%. Shi yasa duk ake ta wannan bayanin na cewar tabbas ya so ya ajiye shi, amma babu yadda aka iya, dole ne ya tafi, dole ya tafi kawai. Kuma ya tafi da tafiyarsa a halin yanzu saboda me? Bayani na gaskiya kenan, tafiyar shine rufin asirinsa ita karan kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ka san fa kakar da ta gabata ni na manta shirmen da ya kamar bayan karawansu da Chelsea ne. Sai da ya tafi wani hutu ne ya je ya gyara tunaninsa, ya gyara lissafinsa, ya gyara rayuwarsa kafin ya dawo saboda irin zagin da ya ce wallahi wannan da a Najeriya yake ko billahi lazi da in ya ga yadda mutane suke zagin sa bayan jan katin nan da aka bashi aka surfa Barcelona, ina ga daga nan ya jingina ƙwallon ma gaba ɗaya. Wallahi jinginewa zai yi. To irin wannan zagin haka fi sabilillahi wa rasuli. To yanzu dai ya bar su akalla ko ba komai ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an wuce wajen, ko ya dangana Liverpool an wuce wajen. A Daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasan ta na gaba Ferran Torres, ɗan wasa ne wanda aka samu tabbaci na cewar a halin yanzu ya zaɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a matsayin ƙungiyar da ke son rattaba hannu a wannan kasuwar, ya zama kuma sabon ɗan wasan su. Tuni ya ƙulla yarjejeniya tare da wato ƙungiyar ta PSG na albashi gaba ɗaya. Yanzu an shiga matakin yarjejeniya ne tsakanin Barcelona da ƙungiyar ta PSG, saboda mai horaswa Luis Enrique yana buƙatar sabbin 'yan wasansa yanzu yanzu ne. Ƙwarai kuwa, yana so su kammala cefanen duk da za su yi, musamman kafin 12 ga watan Agustan nan da kace. Ya ce to an zo gab da gab. Ya ce mako mai zuwa kenan ai. A nan yake so duk a wannan cefanen. Yana son Mika Godts na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, ga kuma shi karan kansa Ferran Torres daga Barcelona, wanda duk yake so su kammala ɗaukan waɗannan jerin 'yan wasan kafin ya zama da cewar wato an kai 12 ga watan Agusta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sosai ma kuwa, na ce to muna jira. Ferran Torres, kai dai ka zaɓa wa kanka ka tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kawai an wuce wajen. Ni dama daga kalaman sannan da yake ta yi kawai tsiya ce, daga nan ka gane cewar dama akwai abin da yake ransa, kuma barin Barcelona yake son yi. To gashi yanzu ana iya cewar burinsa ya cika tunda ya samu abin da yake so ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta Barcelona, saboda an bayyana cewar ba za ta taɓa tilasta masa ya zauna ba. In tafiya yake son ya tafi, in zahaba zahaba kawai ka je. Yauwa, in ka fara tafiya ma kar ka dawo, su ba ruwansu. Sun riga sun cika mar takardunsa, sun ce ka tafi mun gode, kuma ya yanke hukuncin tafiya. Yanzu haka ana yarjejeniya, abin da ake dako kawai shine yarjejeniya ta kullu tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG dan ya tabbata cewar Ferran ɗin ya zama sabon ɗan wasan PSG, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Barcelona ta buga wata ƙaramar gasa ƙwarai da gaske a birnin Udine ta ƙasar Italiya. Ta buga wasanni guda biyu a lokaci guda, duka mintuna 45 ne guda biyu. Suka buga da riga guda ɗaya ne, suka je suka canja kaya, suka dawo kuma aka sake karata. Wasannin da sun yi nasara ɗaya, an doke sa ɗaya. Kuma dama wani wasa ne da suka buga da Nottingham Forest da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Udinese, kamar yadda na gaya maka, wai wasan in ka buga 45 da kai nasara za ka samu maki 3. In an kai kunnen doki za a je bugun daga kai sai mai tsaron gida. In kai nasara a bugun daga kai sai mai tsaron gida za ka samu maki 2. In kai rashin nasara kuma za ka samu maki 1. To su dai Barcelona an doke su saboda sun yi nasara a ɗaya ne aka doke su a wasa ɗaya. Na ce to shi kenan dai, yanzu kan magana ya riga da ya ƙare. Duk waɗannan gasannin wai ana buga su ne kawai na share fage don a aƙalla ɗan ƙara 'yan wasan ƙwarin gwiwa da kuzari don su sake jiki su yi ƙwallo. Shi ne kawai bayanin, amma da ba don haka ba wani bayani ne, wani bayani ne dangane da wai abin da ya shafi mai suna abin wai a je a buga wata ƙaramar gasa, kai dai share fage dai kawai, ana nan ana kan sharewa. Yanzu mu dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid mu ji yadda ake share fagen a wannan wurin ma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce wacce ta doke Ferencvaros da ci 2-1 a wasan da suka taka. Na ga sabon ɗan wasan su Carlos Espi ya taɓa zare a cikin wannan wasan ƙwarai da gaske, kuma ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasara. To bayan kammala wasan, Jose Mourinho mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, boka da kansa mai allon ƙarfe, ya tabbatar da cewa magana ta gaskiya shine tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya fi jin daɗin 45 na farko da suka buga a wannan wasan fiye da 45 na biyu ce, amma abin bai bashi mamaki ba, saboda dama waɗanda suka buga 45 na farkon su ne 'yan wasan da suka yi ta taka wasa tare da shi tun daga mintin farko da aka fara wasannin share fage har zuwa wannan lokaci. Ce to don haka sun fi waɗanda suka shigo daga baya fahimtar inda lissafin yake, fahimtar yadda abubuwa suke kasancewa yanzu haka a cikin sansanin Real Madrid, da kuma bayanai da yake ba jerin 'yan wasa suna aiki da shi a lokacin da ake taka wasanni. Ce tabbas amfanin wasannin share fagen kenan, ƙwarai ko amfanin su kenan. Jose Mourinho ya bayyana cewa abu mafi mahimmanci dangane da Vinicius Junior a daidai wannan lokaci shine sabunta kwantiragi da ya yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Ƙwarai ku da gaske, abin da ya faɗa kenan, ce shine abu mafi mahimmanci ga tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Yace Vini ya yanke hukuncin sabunta kwantiragi, kuma suna sa ran cewa wasan da za su buga na gaba a ranar Laraba mai zuwa, Vini zai kasance a mataki mai kyau fiye da yadda ya buga wasa a wannan karan. Saboda me? Wannan shine wasansa na farko. Yanzu akwai gajiya a ƙafafuwansa, akwai wato gajiya na atisayen da ya ta yi da ƙoƙarin da yake ta yi na ganin ya samu cikakkiyar lafiya tun daga mintin farko da taka wasanni. Shi gaskiya ne. Sai a hankali hankali ake murmurewa ai. A hankali hankali ake murmurewa. Jose Mourinho shi da kansa ya bayyana cewa abu mafi muhimmanci a halin yanzu shine tawagar 'yan wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zama da cewar sun taka wasanni kuma sun tafka kurakurai.
Sun bar shi da aiki na ganin ya shawo kan kurakuran, ya kuma san yadda zai yi nazari akan abun tare da yin sharhi akai gaba ɗaya don ya sama kansa mafita a daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Amfanin wasannin share fagen kenan fa, ina ga maka. Ka ga matsalolin ka, ga kurakuran ka, yi ƙoƙari wajen ganin cewa ka gyara su. Kuma lissafin boka kenan a halin yanzu. Sosai ma kuwa, ana sa ran cewar a ranar Litinin Jude Bellingham, Marc Cucurella, ɗan wasa Aurelien Tchouameni da wato Ibrahima Konate jerin 'yan wasa ne da dukansu za su da sansanin atisayen ƙungiyar ta Real Madrid a ranar mai Litinin mai zuwa. Ce na Mbappe, na Mbappe. To bari mu gani dai. Mbappe, kar ka saka yaranka da yawa ba. Yawwa, maganar gaskiya, ka ji an ce Bellingham zai dawo, duk tare suka buga wasan, ko da yake ban sani ba ko Madrid ɗin shi ma sun ƙara masa wani hutu ne, amma duk hutun da ya ƙarshen kakan wasan nan ya huta sosai ba. Ƙarshen kakan wasan da ta gabata, ka manta ya tafi ƙasar Italiya ne shi da budurwarsa Esther Esposito, sun je sun yi shagali, na ga maka. Lokacin ana ta bayanin ya rena Alvaro Arbeloa sosai ma kuwa. Amma yanzu ka gani 'yan wasan da suka taka leda tare da shi a gasar cin kofin duniya, Bellingham ai tare suka buga wasan ƙarshe da shi da ma ko da ke Cucurella ya kai wasan ƙarshe ma na gasar cin kofin duniya gaba ɗaya. Ga Aurelien Tchouameni ɗan asalin ƙasarsa ne ma ta Faransa, da shi da Ibrahima Konate duka 'yan ƙasar Faransa ne gaba ɗayansu. Nace to Mbappe, ka kula fa. Yau sai dai kuma an ƙara masa hutu ne, to dan na san dai shi karan kansa kan gabansa gaɗi ba zai yanke hukuncin yin abin da ya ga dama ba gaskiya. Dole sai ya jira izini da kuma doka daga ƙungiyar ta Real Madrid, dan dai Kylian Mbappe, ni da Mbappe da na sani, yana iya rashin kunya akan komai, yana iya bayani wa manema labarai akan duk abin da ya ga dama. Amma abu guda ɗaya da na san Mbappe yana nuna shi ne ɗa'a ga duk wasu hukunce-hukunce da aka yanke a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Baka taɓa ji an ce ya tsallaka wani layi da wani mai horaswa akan wani abu ba. Kakan da ta gabata dai tabbas mun ji bayani da ya yi ga manema labarai na matsalarsa da mai horaswa Alvaro Arbeloa, amma ba wai dan ya tsallaka doka ba. Duk da bayan nan fa ya tsiya da yawa fa, na ga maka, atisaye ma sai lokacin da ya ga dama yake zuwa, komai sai lokacin da yake so yake. Amma yanzu akwai sabon shugaba kuma ya fidda dokoki, na san an gaya maka waɗannan dokokin. Mbappe ya kwashe kayansa kawai dawo yanzu yanzu ne a zo a ci gaba da fafatawa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Real Madrid a kakan wasa da take shirin tunkara, duk da gashi Boka ya zo ya kama aiki yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar, ana ci gaba da tafiyar da abubuwa. Kai, a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.